Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Yau kuma darasinmu zai nuna mana cewa ya za ka yi ka canja sunanka da yake kan Facebook. So da yawa wani zai buɗe suna, zai buɗe Facebook da wani sunan daban, kuma yanzu daga baya sai so ce zan canza wannan sunan daga kaza zuwa kaza. Misali, idan sunanka Ibrahim Sani, kuma kana so ka canza wannan Sanin ya zama wani abu daban, ko ka sa wata inkiya, da yake yanzu matasa so da yawa za ka ga ba su fiye ma sa sunansu a kan Facebook normal sunansu ba. Za ku ga akwai sunaye daban-daban wanda mutum yake so ɗan sa, ko inkiya ko garinsu ko wani abu. To akwai yadda za ka yi ka shiga ka yi editing ɗin wannan sunan, ka sa duk irin sunan da kake so. Wani yana amfani da sunan ne kawai don dole, saboda bayan da zai yi ne, ya riga ya buɗe, tsammaninsa kawai kamar in ka buɗe shi kenan. To garanti akwai yadda ake yi. Na'am, wasu da yawa sun san wannan, to amma muna magana ne da wanda ba su sani ba. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda ake canjin suna a Facebook. Abin da muke roƙonku shine duk wanda yake sabon zuwa ne da ya danna alamar subscribe, sannan ya danna wannan alama ta ƙararrawa, domin daga mun saki sabon bidiyo zai ji alert ɗinsa a cikin wayarsa, wato zai ji ƙararsa ko zai ji shigowarsa a cikin wayarsa. Don haka muna so wanda suke shirin ya burge su da a daure Allah dinga yi mana shi yaron, musamman zuwa group ɗin WhatsApp, Facebook da duk inda ake chatting. Insha Allah ku biyo mu kamar haka insha Allah. Yau masha Allah, kamar yadda na muku magana na ce cewa yadda aka canza sunanka daga kan Facebook ɗinka ya zama abin da kake so. A gurguje, a taƙaice insha Allah, sai kai haka, ka je ka nemi Facebook ɗinka. Misali, ga Facebook ɗina nan, na shiga kamar haka. To idan ne haka kuma, sannan ga wasu layi-layi can guda uku inda kibiya ta nuna, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga kamar haka, za ka yo ƙasa, ga setting nan, sai ka shiga setting kamar haka. In ka shiga setting, za ka ƙara ganin wani setting ɗin a nan gurin kamar haka, shi ma sai ka shiga. Idan ka shiga, ga wani guri nan shi ma, sai ka wannan na saman, sai ka shiga kamar haka. Idan ka shiga, zai kawo ka nan. To kun ga yanzu a nan shine ga wani guri nan da aka sa name ɗin wannan da kuma suna a ciki, sai ka shiga kan gurin kamar haka. Yau to kun ga yadda ya kawo. Misali, can ga sunan nan, first name an sa Ali Zainul Abidin ko, ga nan middle name babu suna, last name kuma shine aka sa Sa'id. To a nan gurin shine za ka canza abin da kake so. Za ka ɗora first name ɗin, ka sa abin da kake so nan, duk ka shirya duk irin sunan da kake so. In ka so, misali, tunda Aliyu Zainul Abidin ne nan, misali sai in ya goge Zainul Abidin ɗin, in sa wani abu daban. Amma da yake ba so nake in goge ba, misali kamar haka dai. Misali, kai in ka zo nan ka sa sunan da kake so, wancan first name ka sa sunan da kake so, ga middle name in kana da shi, in kuma kana da last name, duk dai za ka ɗora abin da kake so ne. To in ka duba wannan rubutun sosai, ba zai yiwu ka sake canja suna ba. In ka canja yanzu, to ba zai yiwu ka ƙara canzawa ba sai bayan kwana 60, wato bayan wata 2 kenan. Don haka in ka canja suna, to shi kenan, ba za ka ƙara canzawa ba sai bayan kwana 60. Don haka ka san irin sunan da za ka rubuta wanda shi ne sunanka za ka dinga amfani da shi. In kai haka, sai ka zo ka shiga wannan gurin kamar haka, sai ka taɓa. Misali, ya kawo nan, ga nan nan ya canza mun. To amma daman da yake a can kun ga na riga na yi creating ɗin sunan da nake so, na sa misali a ce gyara nai, ga nan Zainul Abidin Sa'id. To kuma nan ga Zain Sa'id Zain Aliyu Zainul Abidin. Kun ga he dawo da last name ɗin, he dawo da he first name. To In shi kake so, sai ka taɓa haka. In kuma wancan ɗin ne dai, shine dai wannan. To daman ka riga ka editing ɗinsa a can, kaga ba ka da matsala. Sai ka zo nan ka sa password ɗinka. Password ɗinka kowanne iri ne, shi za ka ɗora a cikin nan gurin inda na sa jar alaman nan. To sai ka sa kawai, shi kenan. Za ka danna, in ka sa password ɗinka, sai ka danna wannan save change ɗin wannan. Shi kenan, shi ma ka yi canjin ɗin suna daga abin da kake ƙi zuwa abin da kake so. To insha Allah, da fatan wannan shiri ya burge ku. Wannan kuma shine ƙarshen wannan darasin namu insha Allah. Da fatan kun ƙaru sosai, kun ji daɗin wannan shiri. Da haka muna roƙon duk wanda ba su mana subscribe ba su mana, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin videos ɗin da za mu dinga ɗorawa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.